الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan musulunci, masallata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 5 ga watan 12 Zulhijja, hijirar annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi 1447. Allahu akbar, Allahu akbar. 25 yanzu sun rage ko da huɗu mu haɗa kuma wata sabuwar shekarar musulunci. Mun shanye waɗanga kamar ka ƙifta ido. Ya Allah, ka taimake mu da imani. Allah, ka taimake mu da imani. Inna lillahi wa inna ilaihi. Alhamdulillah ala ihsan. Godiya ta tabbata bisa ga irin kyautatawa shi Allah madaukakin sarki, da godiya gare shi akan dacewar shi da ni'imomin shi. Na shaida babu wanda ya cancanta abauta ma da gaskiya sai shi. Shi ɗaya yake, bai da abokin tarayya. Don girmamawa lishanihi, na shaida annabi Muhammad abduhu wa rasul, da iyalansa da sahabbansa, iya da amincin Allah tabbata gare shi kasira da yawa. Ya koyawa musulunci. Bayan wannan, ya ku musulmi, huduban mu ta yawa taƙaice tana magana akan sha'anin ɗaya, saboda ita mun ka fuskanta. Kwana 5 na rage. To a yi ƙoƙari a yi tanadi, ya ku masu hali. Na tana magana akan ibadar layya. Layya ibada ce mai muhimmanci ga rayuwar musulmin ƙwarai. Na'am, domin tana kusantar da kai zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Ka zubar da jini don Allah ɗai. Mai yanka ya sa yuƙa haka, ya aza ƙawata wajen kunnuwa dabba ko ya hanka. Ku diba jama'a, kahin jini ya kai ƙasa an gafarta ba. La ilaha illallah. Iko kun gani, ku yi ƙoƙari ku zanka yankewa, ku zanke kowa ya zanka yanke nashi. In lalura ta gita to sa wani. Haka dai kana tsaye waɗa magana abu kana hushi, ana ja ana yi ma ibada kai ka hushi kuma laya da wani kuma ba ka digon jini. Ita a cikakkar sunna annabi sallallahu alaihi wasallam ga layya. Ya ce ma Fatima, Aisha, ɗayan su ya ce hito ki yanke da baki. La ilaha illallah, Allahu akbar. To mallamai, don Allah mu yi ƙoƙari, duk wanda addala ya mata tana ta yanke abunta, ta kwaro hijabi, ta ɗarme, ta tsawon bismillah Allahu akbar. Kuma ba wurin rauni na banan kusan su yi mu tausayi. Sunna annabi Muhammad, yan uwan musulunci. Don haka dabbobin ni'ima, annabi dabbobin ni'ima ya yanke: raƙumi, raƙuma, sa saniya, rago, tumkiya, bunsuru, akuya. In ka taho da wata dabba ka ce ka yi lai, ayi Allah, inna lillahi, ka kwalle, ka kwalle. An san za ka samu mabiya dai yawan ƙasar duniya ga ko budari ka ce za ka bauta ba sai wani sai arika, har dai in kana da hali. Eh, samaniya sa azuma haka Allah ya ce su takwas Allah ya waɗi. Na'am, yan uwa musulunci, ita layya wata muhimmiya ce ga rayuwar musulmi, kuma kusanta zuwa ne ga Allah subhanahu wata'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanke dabbobin ni'ima. Akwai raƙumi, akwai sa, akwai Akwai rago, akwai akuya, ma'ana su dangin ga guda takwas, su huɗu amma guda takwas, tunda dole akwai namiji da mace. Na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ji Anas, annabi ya yanke rago biyu, kuma waɗanda adda ƙahoni masu ala masu yankan batta. Mun san yankan batta ne. To wanda da ƙawahun gaba har zuwa kai ne baki na shi aka ce mun yi kace yankan batta. Kuma raguna masu kagan kagan, in wani tune ku da ƙaho ne ko da wasa ya tune ka, kasan kana da aiki. To irin su don ka tashi sai za ka layya, za mu magana can. Allah za ka ba sannan ka ɗauko, Allah za ka ba sannan ka ɗauko mai shangalalau shangalalau, ko ka ɗauko mai igiya guda, ko mai kunne babu shi, wai kai ɗan son araki, kuma Allah ya ka ba. Ashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yanke da sunan Allah, ya ce kuma Allah ya roƙi Allah, ya ce Allah daga Muhammad sallallahu alaihi wasallama mun saka sani da iyali ne da kuma al'umma ta al'umma Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kenan duk wanda bai da hali musulmi, to don Allah ka yi bakin ciki ka ɗora cin bashi, a ɗora tara-tara da kai bayan laya, bayan ka da kai da iyalanka sun tuce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kana cikin waɗanda bai cikin diba layar annabi, kai layar annabi in bayan da ya ce duk wanda addalilwanta ya ƙi layya ka ko ya taho masallacinmu, ba sai mutum ya kwanci ne bai shige ta annabi. To kai wasani ko ana karɓa. La ilaha illallah. To kun ji, kakka ya bakin ciki, kai talaka, kai miskini. Annabi sallallahu alaihi wasallam alama Allah ya umarni, ya umarci bayi ne su shaidi wayannan amfani. Allah mai girma da waƙa ya ce domin su shaidi wato wurare masu amfani gare su, su ambaci sunan Allah yin nan sanannu ga abin da Allah ya azurta musu, kun gani, na dabbobin ni'ima. Ku ci na ɗaya kenan. Yana yiwa ka dunkule duka a cikin ɗaki, to ga layya, alhamdulillah. Amma wallahi ba kai wanda ya kasa kashi uku: sadaka, kyauta, ci gidanka. Ko da bunsuru ka yake ya ƙoƙari ka haka nan. Alama da kan min bahimatul an'am na ku ci daga dabbar layyaku, ku ci yayi kun ja ku ci da matsaki matsaki. In ka ɗauki cinya guda kai ma wanda ya yanke sa biyar da sa rago biyar da sa guda, wai ko Allah ashe ka ba iso. To nan ku jiya, ku saurara ku jiya. Fakulu minha wa ad'imul ba'isu wal faqir. Ku ci, ku ciyar da alba'isu matsaki da alfaqiru talaka. To kun ji aikin da Allah ya ce ayi madaya. Ya ku jama'a, kan mu zan kunnuwan mu lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Ga kan kun da bage bage kamar jaki ya cike, amma hur hur hur. Wa lahum ayunun la yabsiruna biha. Ga idanu bulu bulu, kilomita 300 yana cinka. Allah ya mai ne magani, amma ya inna lillahi. Na'am jama'a, ‘yan uwan musulunci, Allah maɗaukakin sarki ya ce wannan wa babu mai girmama wuraren hurumin da Allah ya sa, wanda duk ya girmama hurumin da Allah ya sa, to yana shi alheri ne gare shi. Shi Wajen Ubangiji ne kuma. An halatta muku dabbobin ni'ima, sai abin da an hakananta a kanku. Don haka ku nisanci ƙazamta, ku nisanci gumaka. In za ka yi layya, yi ƙoƙari ka yi azuzu, ko da kana bisa halal. To wallahi kaka ba Allah haram, wallahi babu ruwan Allah da haram. Wallahi Allah bai amsa haram. Wallahi Allah bai amsa haram. Yi ƙoƙari albashin ka kai ya gamu da wacce, in har baka nan, baka yi zamanin Allah ba. Yi ƙoƙari ka da albashin ka tara. To, magana gada limamai kai da mu almajirai, ba kakko liman na magana, malamai na magana, ku aza su wankakki na, ba su da zunubi, ba yi suka sun huta. Eh, wallahu alam. To, ille kawai kowa ana ɗan Muhammad na. Duk wanda a cikin masallacin ga da wanda a waje, ana ɗan Muhammad na. To gara ana ɗan Muhammad ana tuhumar ka. Na ga wa musulmi, ku nisanci maganar zur. Wannan fa duk wanda ya girma alamomin Allah yana daga cikin taƙawal qulubi. Akwai imani gare, iyaka a gano alamun kana da imani. Wallahu alam, can zuciyarka Allah ɗaya sani. To Allah ka ba mu imani cikakke, sadiqul yaqin. Allah ka ba mu imani don girman zatin ka mai tsarki. Yan uwan musulunci, haka nan dai abu yake. Allah madaukakin sarki ya ce kowace al'umma mun saya mata ibada domin su ambaci sunan Allah ga abin da muka azurta musu na bahimatul an'am. Ubangijin ku gudana, Ubangiji guda, ku miƙa wuya kai masu da'a, a nemi ku bishara. Allah ka sa muna ciki. Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa, raƙumma mun sanya maku su, su zan alamomi na ibadar Allah gare ku, ya zan alheri ne gare ku, ku ambaci sunan Allah gare su, suna tsaye. Idan kun ka yanke, suna kishinɗe wajen sashen su, ku ci da gare su, ku ciyar alƙani'a. Kaji, wanda an wadatacce, kun ga shine kaga kasawa uku ɗin nan, kai dai gidanka ko harkata kai ka kamba ma babu laifi. Sannan sadaka, sannan wanda kuma za ka ba kyauta. In ko ya laice Sakkwato, nan kyauta ka shiga. Amma kai wa kaka yi jiran wa ya kawo ma kawa, ka ba shi awaza uku ya kawo ma awaza biyar. Subhanallah, hurhure. Bukin mata ne ke. Subhanallah. Na'am. ‘Yan uwan musulunci, akwai alheri ƙwarai. Ku ci daga waɗannan, ku ci masu wadata, kuma sannan waɗanda an matsatsa ku ba su, ku ba matsatsi. Kun gani can an ce faƙir, wata aya ce wacce fa. Sannan an ce nan alƙana, wanda a wadatacce, wani an hunga ga kyauta na kawo ma, ko ka aika mai kawai, wal mu'tar da wanda an matsatsi. Haka ne Allah ya hore man, ya hore su, su waɗannan domin mu gode ma Allah subhanahu wataala. Allah bai buƙatar jini ko nama. To ina ruwan Allah da jini? Ina ruwan Allah da nama? Ina? Amma abin da Allah ake so, imani, taƙawa da gare ku. Haka Allah ya hore maku domin ku girmama Allah ga abin da, ga shirye da Allah ya maku, kuma ana masu kyautatawa bushara. Ya ku jama'an musulmi, ku sani wallahi sunna ce mu'akkada mai ƙarfi, sunna ce mai ƙarfi. In ma bata zan wajiba ba, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, duk wanda an mai hali lilwantacce bai yi layya ba, Ya ƙi layya, kai ya kusanci masallacin mu idin mu, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Inna lillahi. Na yan uwan musulunci, waɗanda an ka hana a yanke gabanin a yi sallah, Abu Burda aka ce ma wannan sahabi, ya yanke layya ta gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanke. Kun san da liman da rago ne yaka zuwa, saboda 'yan kankajeli makwaɗaita ko waɗanda babu ruwansu da jahilci, ila ya mai yawa shi iyaka ta idi an ka ce yo idi ya gagare ta kahe ta idi. To nama ɗaya na, nama na za ka ci, in ma da gangan kai kila ma ko sadaka Allah bai, don da ka ƙi manzon Allah, ka ƙi abin da Allah ce. Saboda haka ya ce abubuwan da ya yanke, Annabi sallallahu alaihi wasallama ranar ɗaya Annabi ya umarce shi ya mai da ɗaya. Wannan ba ta yi ba, ba layyata ba. Duk wanda ya yanke dabba ta kamin a ta yi idi, ba kamin liman ya yanke ba. Da yana yi wa liman gida Allah ne sauka, amma zai da waya. A'a, dama kamin a yi sallar idi an ka ce. Na mai yawan musulunci ya wanke, in ka yanke ko da raƙumi na ka yanke gabana ta idi, sake wani ko abin da Allah hore ba. Na'am, yawan musulunci. Sannan kuma akwai da inda an ka yato lokacin ana cikin gwagwarmaya, ba a fara gwamnatin musulunci ba ta fara arziki ba, sai mutum ya yi layya sai ta daɗe. Annabi ya ce kwana 3, kayan kwana 3 kowa ce ya dabba ta yi, kowa ce ya layya ta yi. Ka ganan talakawa Allah ya ba su wallah, don ka yanke a kuma gidanka ya ci da kwana 3. Allahu akbar.
Saboda ɗaya koyan Annabi da fasaha da tausayi, da tausayi,
da tausayi, sai kawai waɗa masu ya ce bakin kwana 3. Na'am. Ana nan daga baya sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzu kan ku ci, ku yi sadaka, ku yi guzuri, ku aje. Duk shari'a ta yadda. Amma ba ka aje ba don ka ɗora ana magunguna ko saka nan suka wasu yan cebu. Kana da da Allah ko sauran layin nan su shiga aura. In to lalle tana da hatta bushe ko da hatta yawan wana. La ilaha illallah Muhammadu.
Wai shedan da ya kada dai shedan wai dibo ya baka baka ta jahannama ba.
Na'am. Sannan yan uwan musulunci, babu laihi in ba ku da ƙari ku haɗa ku sai ku bakwai, ku haɗa ku sai raƙumi ko ku haɗa ku sai sa ko saniya. Babu laihi ku haɗa ku bakwai ku yi layya, shari'a ta yadda. Bai halatta a yi layya da guda huɗu. Mai tahiya tana gurgunta, kai ko kuma ba gaji ka ba Allah abin da wani in ka ba shi Allah ta yi. Mai gurmunta ba a layya da ita. Ga ta bayani
mai ijiya guda, ga ta ijiya ma ba ta yi.
Wadda ba ta da lahiya, ka ce ka sawo ta wai jinya da kai kuma tsawon kwana 3 ya laya a kafa dura mata magunguna ya ta warke,
kai ka ba da lahiya.
Ba ta yi. Ba a layya da zulmuƙaɗa wadda ba ta da mai kuma mai tsada aka so. Ba a layya da zulmuƙaɗa wadda ba ta da. Yan uwan musulunci, a ƙarshe ba a sai da layya, naman layya, ko ba a biyan jinga da naman layya in ko ka yi wa ruwa. Na'am, sai dai ka ba shi sadaka. Ya ku yan musulunci, duk wanda adda hali, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai yi layya ba, kai ya kusanci musallana, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, Allah ka lilwanta mu. Ya Allah ka lilwanta mu da lilwanta ka.
Allah ka sauwaƙe mana sauwaƙewa ka ya Allah, ya wanda ya malluwanci, ya wanda arshi ar-razzaqu shi ar-wahabu. Yan uwan musulunci, manzon Allah, Allah ya umarce mu mu yi ma annabi salati alaihi salatu wassalam, kama yadda ya umarce mu subhanahu wa ta'ala, yace: inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Allah, ka yi mana albarka. Ya Allah, ka yi mana albarka a Qur'ani mai girma, ka yi mana dace da ni da ku gaba ɗaya da koyi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa, yan uwa masallata, mu tashi zuwa ganawa da ubangijin ta ne. Assalamu alaikum.